Peter Obi ya buƙaci gwamnati ta binciki jami'anta da ake zargi da taimakawa 'yan bindiga. Gwamnan jihar Kano a Najeriya ya amince da kafa runduna ta musamman da za ta riƙa tsaron tashoshin mota da sauran wuraren taruwar jama'a. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Gwamnatin tarayya ta haramta wa makarantun gwamnati da na kuɗi rijista da kuma transfan ɗalibai 'yan aji uku na babban sakandare, wato SS3, daga zangon karatu na 2026 da 2027 a ƙoƙarin magance yawaitar satar jarabawa. Gwamnan jihar Taraba Kefas Abu ya karɓi katin zama ɗan jam'iyyar APC a hukumance bayan sanarwar ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da kafa wata runduna ta musamman da za ta riƙa tsaron tashoshin mota da sauran wuraren taruwar jama'a a faɗin jihar. Fasinjoji huɗu sun rasa ransu yayin da bakwai suka jikkata sakamakon wani mummunan haɗarin mota a hanyar Lokoja zuwa Ajaokuta na jihar Kogi. Lamarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na safiyar Lahadin nan a lokacin da direban motar ya ƙoƙarin wuce wata mota da bai yi nasara ba. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 Peter Obi ya ce taɓarɓarewar rashin tsaro a Najeriya na nuna gazawar shugabanni, sannan ya buƙaci gwamnati ta binciki jami'anta da ake zargi da taimakawa 'yan bindiga. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi follow, ku like, ku sharing, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section. Mun gode.